Bakwai na shekara ta 1436 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 10 ga watan bakwai na gyara, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu na shekara ta 2015 a shekarun Girgori. Wannan littafi da muke karantawa littafi ne kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a tsari irin na waƙe. Satin da ya gabata mun rera baituka biyar na farko, na ja kun amsa. Yau ma insha Allahu, kamar yadda aka gabatar da karatun satin da ya gabata, a irin wannan tsarin yau ma za a karantar. Sai dai zan so ku maimaita man abin da na karantar da ku satin da ya gabata, don na ji ya dace in ɗora ko kuma dai karatun da ya gabata bai zauna sosai ba, akwai buƙatar a ƙara gyara masa gindin zama. Saboda haka kowa sai ya shiri, zan ƙirga ɗaya, biyu, bayan na ce uku sai a fara alhamdulillahi alqadim bari. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗaya, biyu, uku.
الحمد لله القديم الباري ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده بعاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر يوم الاثنين طلوع الفجر، ووافق العشرين من نيسان، وقبله حين أبيه آنا.
Akwai wanda ya haddace, wanda zai iya karanta man ba tare da ya duba littafi ba? Bito ya rufe na yake baiti biyar ɗin kaɗai. Ku rufe littafin, kowa rufe littafin shi. Ɗaya, biyu, uku.
الحمد لله القديم الباري ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده بعاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر يوم الاثنين طلوع فجر، ووافق العشرين من نيسان، وقبله حين أبيه آنا.
Jazakumullahu khairan. Wannan shine karatu. Al-ilmu wayhaka ma fi sadri tajma'uhu hifzan wa fahman wa itqanan fidaka abi. Ilimi shine abin da ka riƙe kayanka a kwakwalwarka, ka kiyaye shi, ka fahimce shi. Wani mawaƙi na cewa alayka bil hifzi duna al jam'i fil kutubi, fa inna lil kutubi afatun tufarriquha, alma'u yaghriquha, wan naru tahriquha, wal fa'ru yakhriquha. Ana jawo hankalinka ka zamto mai son hadda ba tare littafi kaɗai ba, kada ka zamto malam littafi. Karatu ba zai iya yiwuwa ba dole sai ka buɗe littafi. Fa inna lil kutubi afatun tufarriquha, in dai littafi ne kaɗai sai ka duba shi sannan ka tuno karatunka, akwai matsaloli. Alma'u yaghriquha, ruwa zai iya cinye littafin. Wan naru tahriquha, wuta za ta iya ƙonawa. Wal fa'ru yakhriquha, ɓera zai iya tsagawa. Wal lisu yasriquha, ɓarawa zai iya sacewa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi nuni a cikin littafinsa cewa ilimi shine abin da aka haddace. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Faɗa musu ayoyi ne bayyanannu waɗanda aka tara su a kirazan waɗanda an ka ba su littafi, ba mai musu da ayoyin mu sai waɗanda suke azzalumai.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana buɗi, ya ba mu ilimi mai amfani, ya amfanar da mu da abin da yake gwada mana, yake kuma ba mu iliminsa, ya Allah. الحمد لله القديم الباري ثم صلاته على المختار وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل. لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره. ووافق العشرين من نيسانا وقبله حين أبيه حانا. لن دم فارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فدا سيكم ميتا. وبعد عامين غدا فطيما.
وبعد عامين غدا فطيما.
وبعد عامين غدا فطيما.
وبعد عامين غدا فطيما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
حليمة لأمه وعادت.
حليمة لأمه وعادت.
حليمة لأمه وعادت.
حليمة لأمه وعادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
فبعد شهرين شقاق بطنه.
فبعد شهرين شقاق بطنه.
فبعد شهرين شقاق بطنه.
وبعد شهرين شقاق بطنه.
فبعد شهرين انشقاق بطنه.
وبعد شهرين شقاق بطنه.
فبعد شهرين انشقاق بطنه.
فبعد شهرين شقاق بطنه.
وقيل بعد أربع من سنه.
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 وبعد ست ماء شهر جاء.
وبعد ست مع شهر جاء.
وفاة أمه على الأبواء.
وفاة أمه على الأبواء.
وجده للأب عبد المطلب.
وجده للأب عبد المطلب.
بعد ثمان مات من غير كذب.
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 وبعد عامين غدا فطيما.
وبعد عامين غدا فطيما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
جاءت به مرضعه سليما.
حليمة لأمه وعادت.
حليمة لأمه وعادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
به لأهلها كما أرادت.
فبعد شهرين انشقاق بطنه.
فبعد شهرين شقاق بطنه.
فبعد شهرين انشقاق بطنه.
وبعد شهرين شقاق بطنه.
وقيل بعد أربع من سنه.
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 وبعد ست مع شهر جاء.
وبعد ست مع شهر جاء.
وفاة أمه على الأبواء.
وفاة أمه على الأبواء.
وجده للأب عبد المطلب.
وجده للأب عبد المطلب.
بعد ثمان مات من غير كذب.
بعد ثمان مات من غير كذب.
وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما.
وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما.
حليمة لأمه وآدت به لأهلها كما أرادت.
حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
فبعد شهرين انشقاق بطنه وقيل بعد 4 من سنه.
فبعد شهرين انشقاق بطنه وقيل بعد 4 من سنه.
وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
وجده للأب عبد المطلب، وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب.
وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى من جديد. Ci gaba da karanto tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙe. Mun ji cewa satin da ya gabata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi saɓani kan yaushe aka haife shi. Wasu suka ce 10 ga watan Rabi'ul Awwal a shekaran giwaye, wasu suka ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal a shekaran giwaye ranar Litinin, wanda hakan ya dace da ran 20 ga watan Efir na shekara ta 571 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da saɓanin malaman da suka da abin da malamai suka yi saɓani a kai da maganganu kan haka da abin da ake rinjayarwa, duk wannan ya gabata satin da ya gabata. Yau za mu ji daga yayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda galibin labarurrukan da aka faɗa na yarintar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin a aiko shi a matsayin annabi, da yawa cikinsu ba su inganta ba. Shi yasa za ga malamai a wannan gabar tsallakewa kawai suke yi, su faɗi kawai abin da ya inganta. Ya ce wa ba da amaini gada Fatima, bayan shekara 2 da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gada Fatima, sai manzon Allah ya waye gari yana ɗan yaye, sai aka yaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya cika shekara 2 curcur. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ga wanda yake so ya cika shayarwa sai ya bar ɗan yayansa ya shekara 2. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 2 aka yaye shi sallallahu alaihi wasallama. Ko a yanzu jaririn da ya samu kulawar mahaifiyarsa tun daga haihuwarsa ta ci gaba da shayar da shi, ba ta fizge shi akan hanya ba, ya fi zamtowa mutum cikakke mai lafiyayyen jiki da lafiyayyar ƙwaƙwalwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta sabuba na duniya sun sa manzon Allah sun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa ne cikakkiyar rayuwa, ba sama-sama ba. Kuna gani dai yadda matan zamani ke yi wa 'ya'yansu yanzu, yaro in yi wata kaɗan sai a fige mama daga bakinsa a bashi wato wasu haɗe-haɗe waɗanda su a karan kansu ba cikakkun lafiya suke da su ba, kuma ƙaurace ma irin waɗannan shi ya fi zamtowa daidai. Wannan hatta a bakin waɗanda ba wai suna faɗa don musulunci ba ne ba, sun san haka ne don ilimin da Allah ya hore musu na lafiya. Musulunci yana ƙarfafan da cewa a shayar da jarirai ba wai a Fizge su ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muhallin shahid cikin wannan karatun, sai da ya shekara 2 sallallahu alaihi wasallama aka yaye shi. Ja'at bihi murdi'uhu salima. Bayan shekara 2 sai mai shayar da shi ta zo ta dawo da shi salima, yana mai lafiyar jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gamu da wasu cututtuka ba a zamansa da ya yi a gurin mai shayar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rame ba, dafa ba ta damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, mako bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa cin abinci ba. Allah ya kaddara manzon Allah ya sakankance zaman da ya yi a gurin da aka shayar da shi. Ba mu ba da labarin cewa an aika manzon Allah wajen shayarwa ba, sai aka ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga gurin da aka shayar da shi. Ɗabi'a ce ta Larabawa waɗanda suke mazauna birni, wanda birnin a wancan lokaci ya fi kama da ƙauyen yanzu. Yanzu kun ga garin Madina ana ce masa birni, amma abin da malamai masu bibiyan tarihi suka ce, girman garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka bai wuce ƙwariyar masallacin manzon Allah da farfajiyar masallacin ba. Wannan shine birni. To kaga kuwa in za ka yi lissafi da irin biranenmu na yanzu, ai sai ka ce garin Madisina ya girma garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Garin Nabardo ya girma garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa. Garin Soro ya girma garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka suna ganin wannan yanayin yanayi ne na ƙauye. Kun san duniya ta haɓaka da yawa fa a waɗannan 'yan shekarun. Yanzu wanda ya bi ƙididdigar da aka yi na ƙidaya a Najeriya a 1963 da 1973, za ka ga adadin mutanen Najeriya baki ɗaya lokacin an ƙididdiga da gaske, zancen baya wuce miliyan 40 da wani abu, miliyan 60 da wani abu. Amma zuwa yanzu ƙididdigar gwamnati ma, a ƙididdigar da aka yi ta kusan shekara 10 baya, yana gwada cewa adadinmu ya kai kusan mutum dubu a ɗari da miliyan ɗaya, miliyan 170. Wannan ma fa iya abin da aka ba wa duniyar yammaci kenan, don gudun kada a ga mun yi yawa da yawa, muna nema mu zama wa duniya matsala. Amma adadin 'yan Najeriya sun yi kusan miliyan 200 kamar yadda masana suke faɗa. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan taron jama'a sunansa birni. Muku a yanzu mai irin wannan adadin har yanzu sunansa ƙauye. Duk da haka suke ganin cewa yaro bai dace ya tashi a irin wannan gurin ba, ya kamata a kai shi ƙauye. Duk wanda ya tashi a ƙauye, tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa da lafiyarsa ya sha bamban mutumin da ya tashi a kan kafet, ya yi rarrafe a kan kafet, ya yi tuntuɓe da remote. Wannan kana ganin jikinsa kasan wato lange-lange ne, ta laɓuɓo ne. Yanzu kun ga waɗanda suka tashi a cikin birni, inda za ka tambaye su sunan tsirai, za su je su faɗa maka akwai mangoro, akwai gwaba, akwai lemu, akwai kashu, akwai apple, ko da bai taɓa ganin bishiyar apple ɗin ba, amma saboda yana ci. Ba wani daga cikin kunnan wannan ɗan cikin gari ne kaɗai, bai ba daga bir ƙauye ya zo ba, wanda aka saka shi a gaba ya iya faɗa mana sunan tsirai 100 babu. In kuma akwai wanda yake jin cewa shirye ki, in na tashi ya tambaye ni a waje, zan in ya faɗa min sunan tsirai 100 ya ɗauki mota da ba zai yiwu ba. Saboda haka yan uwana, yana da kyau mutum ya zamto cewa yana da alaka da ƙauye, yana da alaka da daji. Kallon ƙauye a kallon daji kaɗai yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum a wajen ƙarfin tunaninsa, kamar da kallon abu kore shar yana taimakawa mutum wajen mai ƙarfin idanunsa. Amma mutum ya zauna a cikin birni baya zuwa ko'ina, to nan gaba in ya tashi yin wa'azi ma wasu abubuwan bai san ta ya zai mai Zai faɗi sunayensu a yaren da yake wa'azin da shi ba, saboda ya zauna a cikin wani wato shi yasa za ga mutanen ƙauye wayayyu ne a wani ɓangare, ƙauyawa ne a wani ɓangaren. Kamar da mutanen birni wayayyu ne a wani ɓangaren, ƙauyawa ne a wani ɓangaren. To Laraba ba su yadda wannan ba. Inda yaro ya ta aka haife shi a birni, to sai a kai shi ƙauye saboda a gina ƙwaƙwalwarsa, a gina lafiyar jikinsa, hatta kalmomin yare ma ya so ya koyo su. Domin a birane ba a da jarin kalmomi, ba a da jarin kalmomi, ba waɗanda suke ɓata yarurruka kamar mazauna birni, ba waɗanda suke ɓata yarurruka kamar mazauna birni. Domin ka zo na zo ne, wani ya faɗa da yarensa, wani haka ya cafka, wani ya haɗa da turanci, wani ya haɗa da gwaranci, wani ma gaba ɗaya idan ya kalli jaki bai san me jam'insa ba sai ya ce jakunoni. In kana jin yadda mutane suke yin magana, za ka ƙara tabbatarwa cewa lallai mutanen birane su ne suke da ƙarancin yare. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kai shi ƙauye bayan shekara, tun yana yaro ƙarami sallallahu alaihi wasallama. Bayan shekara 2 da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mai shayar da manzon Allah Halimatu bintu Abi Dhu'aib As-Sa'diyya, As-Sa'diyya yar kabilan Banu Sa'ad. Shine za ka ga malam Bahaushe in ya ce Halima sai ya ce gome Sadiya. Wannan Sadiyan da yake faɗa, wannan na wannan Sadiyan da yake faɗa, Sadiya ne irin na lalacin zance irin na malam Bahaushe. Domin kasan shi komai sai ya jirkita shi, ya murguɗa shi, ya haukatar da shi, ya hausantar da shi, ya furta shi yadda yake so. Idan Balarabe ya ce Juwairiya, Zuwaira. In ya ce Hadiza, Khadija, sai ya ce Khadija. In ya ce Abdu, sai ya ce Audu. To wannan a mahanga irin ta masu yare yana taimakawa wajen haɓakar yare. To amma kuma yana sa mutum kuma ya kasa faɗin abu yanda mutanen da suke da abin suke faɗa. Halimatu ita ne Halimatu bintu Abi Dhu'aib As-Sa'diyya, ta dawo da shi li ummihi, ta dawo da shi wa manzon Allah, ta dawo da shi wa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'adat bihi, ta sake komawa kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li ahliha, wa mutanen garinsu, kama aradat, kamar yanda ta so dama haka. Abin da ya faru shine Halimatu Sa'diyya da ta goya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Banu Sa'id, sai zamto gaba ɗayan ƙabilar sai suka samu kansu a wani yanayi mai albarka. Komai nasu ya haɓaka, dabbobinsu sai suka yi ta haihuwa, duk wani abu na kasuwancinsu ya haɓaka, sai albarka kawai suke gani irin abin da ba saba gani ba. Wannan ya saka suka gano cewa samuwar wannan jaririn da ke hannun Halimatu bintu Abi Dhu'aib Sa'idiyya shi ya jawo masu wannan albarka. To dama kuma ƙodagon da aka yi da ita za ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekara 2 ne ta dawo da shi. Da ta dawo da shi wa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aminatu bintu Wahbin, sai kuma ta roƙe ta take cewa wannan yaron da ya saba da mu, ya sake da mu, kuma ya saba da yaranmu, na tabbata za a bar mu da kewar rashinsa. Ta faɗa wasu kalmomi na jan hankali wanda zai saka mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙyale ta ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anan wa ba'da amaini gada Fatima. Bayan shekara 2 sai manzon Allah ya wayi gari yana ɗan yaye. Ja'at bihi murdi'uhu Salima, mai shayar da shi ta zo da shi saliman, yana wato lafiyayye. Larura ta shi'iri ta waƙa ne ta sa aka ce Salima, amma asali Salima sunan wannan a ilimin waƙa aliful itlaq. Mai shayar da manzo Allah ta ne Halimatu. Ja'at bihi Halimatu li ummihi, Halima ta dawo da manzon Allah wa mahaifiyarsa, amma wa adat bihi li ahliha, sai ta sake komawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wa can mutanen garinsu ko ƙabilarsu ko jama'arta ko ƙauyenta, kama aradat, kamar yadda dama ita ɗin niyyar hata ta zo da niyyar hakan, sai Allah ya sa ta dace ta samu amincewar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'da shahrayn shiqaqu batnihi wa qila ba'da arba'in min sinnihi. To za ku ji yanzu da ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wata 2, dole wani abu ya sa ta ga bayan da za ta iya ci gaba da riƙe manzon Allah, zaman lafiyanta shine ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'da shahraini, bayan wata 2, in shiqaqu batnihi, sai wani abu ya faru wanda aka wato tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ishaq, Muhammad bin Ishaq, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tarihi, domin shine reference na ƙololuwa a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ce Muhammad ibn Ishaq, saboda Muhammad ibn Ishaq sa'an karatun Imam Malik ne. Duk waɗanda za ka ji sun biyo baya, irin su Ibn Hisham, irin su Musa ibn Uqba, irin su Muhammad ibn Sa'ad, irin su Amr bin Abuna Muhammad al-Waqidi, irin su Muhammad ibn Muhammad Ibn Jarir tabari cikin tarihu Tabari, irin su sauran 'yan baya, duk waɗannan sun tatso tarihi ne daga littafin Ibn Ishaq. Shine littafin tarihi mafi daɗewa a cikin littafin tarihin musulunci, kuma wannan littafi yana nan har yanzu an buga shi ana sayar da shi, amma karanta shi sai mutumin da yake ba malalaci ba, domin ba abubuwan a jere suke yanda suke a yanzu ba, tunda yanzu ilimi ya riga ya nuna, komai an yi shi daki-daki. Shi duk abin da ya faɗa yana korowa ne da isnadi, kuma wani lokaci ma zai hautsina na gaba da na baya, saboda a lokacin aka fara talifi. Rawa Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya rawaito daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya manzon Allah, muna so yau kanka ba mu labarin kanka, akhbirna an nafsika, ka ba mu labarin kanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce musu: na'am, to zan ba ku kuwa. Ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne fa addu'ar babana Ibrahim. Mace addu'a ce yayi? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslima laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Annabi Ibrahim ya yi addu'a da cewa Allah ya aiko da wani manzo a cikin Larabawa daga gare su, wanda zai karantar da su, ya nusar da su hanyar gaskiya, ya karantar da su saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ne wato addu'ar babana Ibrahim, wa bushra akhi Isa, ni ne kuma abun albishir ɗin ɗan uwana Isa. A cikin suratul Safi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Cewa ya ku banu Isra'ila, ku sani cewa bayana akwai wani annabi yana tafe wanda zai gaskata abin da na zo da shi, sunansa mai Ahmadu. Saboda haka Alkur'ani ya ba mu labari cewa a cikin Linjilan da ba a jirkita ba an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daki daki, ko da ya ce har yanzu ma a sauran Linjilar da aka jirkita din akwai jefi jefin zantuka da suka makalkale waɗanda ba iya shafe su ba, waɗanda za su iya suke gwada cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko annabin ƙarshen da Annabi Isa yake magana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wara'at ummi hina hamalat bi Annahu kharaja minha nurun adaa lahu qusuru shami. Wannan hadisin ya inganta cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ba da labarin cewa lokacin da ta yi cikin manzon Allah ta ga wani haske ya fita daga gabanta Allah wanda sai da ya hasko mata wato benaye na ƙasar Sham, wasu Sham. Wannan ke gwada cewa wani abin da zai fito daga jikinta ɗin nan lamarinsa zai kai har wancan guri. Wasturdi'tu fi bani Sa'ad ibn Abi ibn Bakr. Manzo Allah ce kuma an shayar da ni a cikin kabilan Banu Sa'ad ibn Bakr. An shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da wani sahabinsa kuma daga baya, Usman bin Maz'un. Tare Halimatu bintu Dhu'aib ta shayar da su da manzon Allah, ta shayar da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine fa wanda da ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an binne shi sai kinkimo wani dutse ya zo ya dora a daidai secin kansa. Aka ce dan me ya Rasulullahi? Sai ce li ata'allama bihi ala qabri akhi, na yi haka ne dan na gane kabarin dan uwana a wajen shayarwa. Saboda haka ana saka wato irin waɗannan duwatsu ne in akwai buƙata ko dan a gwada alama. Amma muku yanzu ya zama al'ada, kawai idan aka binne mutum sai a nemo wani dutse a me a saka. Kai ka ɗauka cewa wani ɓangare ne daga cikin yadda ake binne gawa a me a musulunci, ana yi ne in akwai buƙata. Fa baina ana ma akhin li khalfa buyutina nar'a bahman lana. Manzo Allah ce wata rana ni da 'yan yaran da muke tare da su a cikin Banu Sa'ad muna kiwon dabbobi. Idh atani rajulani alaihima thiyabun bidun, sai kawai wasu mutane guda biyu suka zo mini, zan iya tuna su, suna sanye da fararen kaya. Bitastin min zahabin mamlu'un thaljan, na gan sun zo da wani kasko wanda ke cike da kasko ne da aka yi shi da zinare wanda ke cike da kankara. Fa akhadhani fa shaqqa batni, kawai suka zo sai ina yaro sai suka kama ni, sai na ga sun je sun keta kirjina. Wastakhraja qalbi, sun cire zuciyata. Fa shaqqahu, zuciyar ma suka tsaga ta. Fastakhraja minhu alaqatan sauda'a fatarahaha, sai suka cire wani wato alamar baki a jikin zuciyata, wani tsoka ko wani ɗan gudan jini wanda ya yi baki, sai suka jefar da shi. Thumma ghasala qalbi, suka wanke zuciyata, wa batni, suka wanke cikina da wannan kankara. Thumma qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansu ya ce wa ɗan uwansa, zinhu bi asharatin min ummatihi, ina so ka auna shi da kimanin mutum 10 cikin al'ummarsa. Ya ce sai aka auna ne sai na rinjaye su, ba wai an ɗauko su ba da mace, aka samu nauyi da ya kai nauyin mutum 10 aka gwada, sai manzon da nauyin manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinjaya. Aka gwada da 100, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinjaya. Aka gwada da kimanin 1000, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinjaya. Sai wannan mutum ya ce da za a gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duniya baki ɗaya ma, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinjaye ta. Ba wai da nauyin jiki ba kadai sallallahu alaihi wasallama, da kyakkyawar ɗabi'a da matsayi a gurin Allah. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake cewa kansa ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ni ne shugaban duwan ɗan adam ba alfahari nake ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fiyayyen halitta, cikamakon annabawa, shugaban manzanni wanda ba a taɓa yin wani kamar sa ba kuma ba za a yi ba sallallahu alaihi wasallama. A cikin Sahihu Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a can ya ce Jibrilu ya zo masa. Daga baya Jibril ya faɗa masa cewa shine fa dama can wanda ya zo ya same shi a cikin Banu Sa'adin, ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kada shi, ya keta zuciyar manzon, ya keta ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cire abin da muka ba da labari. Anas dan Malik, dan cikin gida a gidan manzon Allah, yake cewa ina gane in manzon Allah ya buɗe kirjinsa, ina ganin gurbin Yankan da aka yi masa a kan ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne da ya shafa manzon Allah kaɗai. Kada wani ya je gwada kan ɗansa. Yake sunna ce mun ji a gurin karatu, in yaro ya kai shekara 6 za a iya kera ƙera. Wannan kuma yana gwada mana ashe fiɗa wani abu ne wanda zai iya yiwa kuma ɗan adam me ya rayu. Wanda daga baya da aka jarraba kuma ya aka jarraba ya me ya yiwu ko? Wanda yanzu ba ma wannan ba, akan iya dashen halitta a jikin mai ɗan adam ya mai. Duk wannan baya cin karo da mai da shari'ar musulunci. Musulunci ya bar ƙofar ilimi a buɗe. Duk wanda ya gano abu kuma ya tabbata cewa ilimi ne, musulunci ya aminta da shi, matuƙar dai bai ci karo da karantarwar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah bai yi wa magani iyaka ba, ya ce ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da aka saukar da maganin tare da ita. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. An bar ƙofar a buɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzo ne da ya zo don ya yi maganar magani ba. Magani na bature ne ko na gargajiya ko na itace, in an gwada yana maganin abu, sunansa mai magani, matuƙar bai saba wa karantar musulunci ba, ya ami manzo musulunci ya amince da shi. Amma ka ce ma wani magani sunansa maganin musulunci, ba manzon Allah ne ya ce shi sunansa maganin musulunci ba, ka shiga cikin masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Domin duk wanda ya jingina manzon Allah abin da manzon Allah bai san da shi ba, yayi wa manzon Allah ƙarya. Muna ganin yanda wato masu maganin gargajiya ko da sunan musulunci suke shiga kafafen watsa labarai suke cewa ai wannan littawa maganin da muke baku ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ƙarya ne wallahi, ƙarƙashin mota da sakarci da abinsu. Bari in yayi magani sunansa magani can da su da waɗanda aka yi maganin. Amma ka ce wannan shine abin da Allah ya aiko ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko, wannan kan ya zamto wajibi a kwaye musu mai baya dan kada su samu kafar yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, domin korewa manzon Allah ƙarya ibada ce. Tarihi ya tabbatar cewa ba sau ɗaya ba aka feɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka wanke zuciyarsa. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko haka da farko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Banu Sa'ad. Shi yasa bayan wata 2 da aka masa haka, sai Halima ta ce da aka bata labarin, yara suka dawo gida suka bata labarin gafa abin da muka gani kan manzo Allah. Ta ce to a'a, dan gidan manyan mutane, yaron da ake kaunarsa dama da kyar na me na lallame su na dawo da shi, kada wani abu ya samu wannan yaro. Sai ta dawo wa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah. Ya tabbata gabanin a aiko manzon Allah, lokacin da ya kai shekara 40, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi masa irin wannan wankin zuciya. Kamar yadda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata nan ma a hadisi, lokacin da zai je Isra'i da Mi'raji, zai kai ziyara sama sallallahu alaihi wasallama, nan ma sai da aka wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan wankin zuciya. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da Imam Salihi a cikin littafin Alhadi Rashad sun ambata haka tare da littafai abu isnadi abunan zantuka waɗanda suke nagartattu. Haka nan Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ambata wani zance makamancin haka. Mun gama? Wa ba'da sittin ma a shahrin ja'i, haka ne? Wa ba'da shahrin ma wa ba'sa wa ba'da sittin ma a shahrin ja'i wafatu ummihi al abwa'i. Na'am. Ba ba'da shahrayn shiqaqu batnihi wa qila ba'da arba'in min sinnihi. Saɓani ne kan cewa yaushe aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato wannan wankin zuciya. Wasu suka ce a shekara ta bayan wata 2 ko da shekara bayan shekara 2 da wata 2, bayan an dawo da manzon Allah da wata 2 aka yi. Wasu kuma suka ce bayan shekara 4. Amma abin da ya fi zamtowa mafi nagarta shine bayan wata 2 da kwanso da dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan ya faru. Wa ba'da sittin ma a shaharin ja'i wafatu ummihi alal abwa'i, bayan shekara 6 ma a shaharin ja'i tare da ƙarin wata ɗaya. Bayan shekara 6, bayan manzon Allah ya kai shekara 6 da wata ɗaya, shaharin ja'i wata mai zuwa. Wannan kawai irin zaurance ne na waƙa don a cika magana ko?
Dan kada waƙa ta kare akan me? Akan hanya. Sai aka ce shaharin ja'i, wata mai zuwa. Ba wani wata mai zuwa. Ma'ana bayan shekara 6 da ƙarin wata ɗaya. Wafatu ummihi alal abwa'i. Sai mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu a wani guri da ake kiransa al-abwa. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun rasu ne lokacin da suka je Madina suna dawowa. Kabarin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hanyar Madina yake. Shi ma ya je kasuwanci ne akan hanya ya rasu. Mahaifiyar manzon Allah dama ita 'yar garin Madina ne, ta je ganin gida tare da kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalibi. Suna dawowa sun do daidai gurin da ake kiransa Al-Abwa, kimanin kilomita 60 yanzu daga garin Madina. To a nan ne a rasuwa, mutuwa ta zo ta fada ma wannan baiwar Allah, mahaifiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisi yakan ziyarci wannan guri, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga sahabin manzon Allah Buraida ibn al-Husayb, Allah shi kara masa yadda, ya ce wata rana na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da muka zo wani guri da ake kiransa Waddan. Waddan sunan asalin babban yankin ne, kuma al-Abwa sunan specific mai wannan gurin ne. Sai manzon Allah ce ma ya ce wa mutane makanakum hatta atikum. Yace ku jira ni har sai na zo, kowa jira ni. Sai manzon Allah muga ya tafi. Can daga baya sai muga manzon Allah ya dawo hankalinsa a dame. Sai manzon Allah ya ce na je kabarin mahaifiyar Muhammadu ne. Ya ce inni ataitu qabra ummi Muhammadin. Na je kabarin mahaifiyar Muhammadu ne. Fasa'altu rabbi shafa'ata fama ana aniha. Sai na roki Ubangiji na ya bani cetanta, sai Allah ya hana ni. Wa in kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha. Kai, na ga abin da na gani, da dai na hana ku ziyartar kabari, yanzu kowa ya ringa zuwa mai kabari. Sai manzo Allah ya faɗi hadisin nan kuntum nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Saboda na ga mahaifiyata a kwance, na san yadda ta kwanta ɗin nan, wata rana ne ma haka zan zamto mai a kwance. Wannan wa'azi ne wanda yake mai tafiya na fili. Manzo Allah ce kowa ya ringa zuwa ziyartar kabari domin yana tunatar da mutane lahira. A riwayan Imam Muslim daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce zaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qabra ummihi, manzon Allah ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa sai yayi kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka na zubar da hawaye, wa abuka ya sa mutane kuka saboda mutane sun ga har hankalin manzon Allah ya tashi. Sai yake ba su labarin abin da ya daga masa hankali, ya ce na roƙi Ubangiji na ne cewa in nema mata gafara, sai aka hana ni nema mata gafara ma. Na roƙe shi akan cewa in ringa ziyartar kabarinta, sai nan kan aka bani izini cewa zan iya ziyartanta. Manzo Allah ce ku ziyarci kabari domin yana tunatar da ku lahira. Wannan ke gwada cewa in kana da ɗan uwa wanda ya faɗi ya mutu ba musulmi ba, za ka iya ziyartar kabarinsa, saboda dai mutuwa ɗaya ce, da duk mutuwar arne da duk mutuwar musulmi duka me, duka sunanta mutuwa. Mutum ne yakan rabu da me daga nan gidan duniya ya koma lahira. In ka ga mutum ya mutu, lalle ka san kai ma wata rana za fa ka tafi. Saboda haka da mutuwar arne da ta musulmi duka me wa'azi ce. Wannan ne ya saka ake yi wa Ahlus sunna ɓatanci akan cewa ba sa son manzon Allah, domin suna yi wa iyayensa yarfe, suna cewa iyayensa sun rasu suna ba musulmai ba. Ya kamata ‘yan uwana mu sani cewa dukanmu kamar da manzon Allah ya fata, mu ma fatanmu abin da zai daɗaɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatanmu a ce fatanmu duk abin da zai daɗaɗa wa manzon Allah muna son sa. Manzon Allah ya yi iya ƙoƙarinsa hakan ya faru, a ce Allah ba zai kama su da laifi ba, Allah zai sa zai musu gafara, amma Allah bai amince ba, bai yadda ba. Wannan kuma yana gwada mana cewa lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi din fa bawan Allah ne, shi a gaban Allah ba komai ba ne ba. Kuma ke gwada mana cewa shari'a tana hannun Allah ne, ba wani abu ne sabo ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya mahaifinsa ya rasu yana ba musulmi ba. Wa idh qala abi Ibrahim li abihi azara ko Kunga Allah ya hana shi shi ma nema wa mahaifinsa mai illa qawla abihi, illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna, cewa Allah ya ce mu bi hanyar Annabi Ibrahim in dai ba faɗin su dai cewa zai nemi gafara mahaifinsa ba. Ba wani abu ne sabo ba. Dan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya mutu yana ba musulmi ba, ba wani abu ne sabo ba. Matar Annabi Lutu ta mutu ba ta ba musulma ba, ba wani abu ne sabo ba. Matar Annabi Nuhu ta mutu ba musulma ba, ba wani abu ne sabo ba. Matar Fir'auna ta mutu tana me? Tana mumina. Ba wani abu ne sabo ba. Ma shi ta mai imratu Fir'auna ko ta mutu tana me? Tana, ba wani abu ne sabo. Wannan ke gwada maka shiriya tana hannun Allah ne. Yana shiryar da mutumin da ya ga dama ya kuma batar wanda ya ga dama. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wani za ka gan shi mutumin banza ne, wani za ka gansa ya ga iyayensa mutanen banza ne, amma sai ka ga ta a ina ya samo tarbiyya. Zaɓin Allah ne. Shi yasa tarbiyya wajen ƙoƙarin ka kaɗai ba dole ya sa ka iya wa cin nasara ba, dole sai kana haɗawa da addu'a. Shi yasa malamai suka ce sirrin tarbiyya shine yawaita addu'a wa yaya, yawaita addu'a wa yaya. Ba wai zallan aikin ka kaɗai shine zai iya sa ka ci nasara a cikin tarbiyyanka ba. Saboda haka ƴan uwana, ya muka iya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Hamad ibn Salama, daga As ibn Thabit ibn Aslam al-Bunani, daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah. Kusan manzon Allah shi in aka masa tambaya baya kwana, saboda duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka Allah yake so. Saboda haka shi yasa in dai aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, to zai faɗa maka abin da ke gaskiya. Wannan abin ya shafe ka ne ko ya shafi tarihin ka ne. Saboda haka wannan ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, faɗa matsayin babana, kuma ya san babansa na bai musulunta ba. Sai manzon Allah ce masa babanka na wuta ma. Sai wannan mutumin hankalin sai tashi, da ya juya zai tafi, sai manzon Allah ce kai zo, dan ya kwantar masa da hankali. Wannan wani abu ne na da ke hannun Allah. Ni din ma da na faɗa maka da nawa da naka duka suna me? Suna wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Amma akwai wasu ruɓa-ruɓan hadisai da suke cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya raya su daga baya, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suka kuma musulunta. Wannan hadisan ba su inganta ba. Har wani na sai ya inganta su, ai ba da gata mala ba sai da mai ba ne balle mu rage farashi gata mala, tunda saboda wallaka mu ne ba zai yiwu ba. Ba wanda ya sai inganta hadisi dole sai da kai sai hadisin ya sami ya hau doron waɗannan ƙa'idojin. Har suke wake suke cewa aiqantu anna abar rasuli wa ummuhu ahyahuma rabbul qadirul bari hatta idha shahida bi sidqi risalatin sidqun fadhaka karamatul mukhtari. Hadha alhadith wa man yaqulu bi da'fihi fa huwa ad-da'if an al-haqiqati 'ari. Yan uwana, ya kamata mu sani cewa ba abin burgewa ba ne ba yawo da wannan zance, buɗe ƙofa ne wa kanmu, wasu samu abin faɗi akan me, akan mu, su haɗa mu da wawaye akan cewa ba ma son manzon Allah, bayan mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan tsabar san manzon Allah ne duk abin da manzon Allah ya tabbatar muke tabbatarwa, duk abin da manzon Allah ya kore muke me, muke korewa. Bayan da za mu iya mu yi wa musulunci gyaran fuska dan tsabar wato san zuciyar mu ko a ganin mu haka abin ya kamata a ce ya kasance. Addinin musulunci ba a yin sadaka, ana yin sa ne da qala Allah, qala rasuluhu, al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Lal ilmu nasbuka bil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Saboda haka yan uwana, kuma shi kusan babul ilm awsa'u min babil amal. Ba wai dole duk abin da ka sani ba ne ba sai ka faɗa. Zaka dubi buƙatar mutane ne sai ka faɗa musu. Mutane suna buƙatar san sallah, san azumi, san zakka, sai ka faɗa musu. Ba za ka ɗebo abin da ƙwaƙwalwarsu ba za ta kama ba sai ka me, ka faɗa musu, sai ka ƙara likita su, sai ka sa su a cikin damuwa, sai ka sa su a cikin me, a cikin ruɗani. Sai ka ajiye kowane abu a gaɓar da ta kama, sai me, ka koya wa mutum karatu, in ya gano da kansa shikenan. Balle kuma babin tarihi ba wai dole ne sai ka faɗi komai ba, amma dai tunda kara magana ce ta karatu, nan majalisi karatu ne, nan ba gurin wa'azi ba ne ba. Ko in abu ya kama za ka faɗa shi yadda yake, tare da faɗa mutane cewa ba burgewa ba ne ba, duk abin da ka sani sai ka faɗa. Laisa kullu ma yu'rafu yuqal.
Ba duk abin da aka sani ake faɗa ba. Ka san mutane da yayin su shine daga zaran ka ji wani abu sabo a masallaci, a masallacin da ake koya maka karatu, da asuba kai ma suka je masallacin ka ce assalamu alaikum jama'a, mun gano cewa iyayen manzon Allah suna wuta. Kaga wannan aka maka duka ba za ka mai a wanda suka doke ka sun doki banza, domin ka fusata su. Haddisun nasa bima ya'rifun aturiduna an yukazzaba Allah wa rasula. Ku faɗa wa mutane abin da za su iya ganewa. Kuna so in kun faɗa musu wani abin da hankalinsu bai kama ba su ce kai ƙarya ne, ba wani haka, wallahi ba ƙarya ne, hakan bai yi ba. Dole akwai tadriji. Allah shi muke mu. Wa ba'da sitti ma shaharin ja'i wafatu ummihi ala al-abwa'i.